Kina ganin wancan baho ne, bai san abin da kike yi ba, kar yake kallon ki. Ki tsaya da duk wanda za ki tsaya. Amma ranar ƙin dillanci na nan fitowa. Domin duk ran da ya gano ki, kashin ki ya bushe. Domin ni fa ba nawa ba. Domin ni dai a tunanina ni dai ba zan iya haɗa samari haka ba. Su kai ma biyu ko uku. Gwara in tsaya da tilo in ya yaudare ni shi da Allah. To zan ba ku shawara mata. Ku zauna saurayi ƙwallon ƙwal. Ko bai miki komai ki so shi tsakaninki da Allah. Kin ga in ya yaudare ki shi da Allah. Amma yanzu duk wanda ki tambaya, wallahi tallahi za ki ji ana mace ke yaudarar namiji, mace ke yaudarar namiji. To da biki yi ba da ba za a yi miki hakan ba. Yanzu dai ta rage gare ku, walau ku yi walau kar ku yi, ku kuka sani. Ku dai ji tsoron Allah, ku daina yaudara. Ku daina yaudara domin yanzu zamani ta zo. Maza ke siyan mata ba mata ke siyan maza ba. Saboda mu mata abin da ke taimaka ma 'yar fuskokin mu ɗan hoda nan, ɗan jan baki nan da muke shafawa. Sai ɗan mu ɗan sa eye pencil da su ɗan gazar ɗin nan, mu ɗan yi barbaɗa kumatu, muna ɗan tafa muna feeling. Amma shi namiji ba ruwan shi da wannan. Zai fito a natural color ɗin da Allah ya yi mishi, ba bleaching ba komai irin mu mata da muke bleach. Kun ga that means cewa maza sun fi mata kyau. To he yasa in kin samu namiji ki game shi. Ni yanzu ma da zan samu mai so na, ai wallahi tallahi gam zan runguma abuna in mishi kam. In kulle shi a ɗaki, ko ƙawa nayi ba za ki ga ko takalmin shi ba, balantane gefen ma rigar shi ta manne jikin ƙofa ki gani. To dan Allah mata, in mun samu masu son mu so su tsakani da Allah. Kan mu ƙi su mu ce wai muna son abin hannunsu. Duka duka dai nan zan dakata, ta rage gare ku.